Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. ‘Yan adam suna rayuwa a wannan duniyar tsakanin abin da suke gani da abin da ba sa gani, tsakanin mai rai da mara rai. Halittun Allah subhanahu wata'ala suna da yawa, tsakanin mala'iku da aljanu da wasu halittu da dama waɗanda Allah ya ƙaddara ido ka iya ganin su, amma kuma suna rayuwa a gurin da ɗan adam baya gani, kamar cikin ruwa, kamar cikin falalan dutse ko kuma ƙarƙashin ƙasa, yayin da wasu halittun ke rayuwa a cikin sama. Haka akwai halittun da suke rayuwa a cikin iska. Yayin da a gefe ɗaya kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya halicci wasu halittu waɗanda ido baya gani har abada, har sai sanda Allah ya so ranar gobe alkiyama ko kuma sanda za a tashi duniya gaba ɗaya, zai bayyana da waɗannan halittun kamar aljanu su cakuɗe da mutane. Wannan kaɗan ne daga cikin iko da girma da cikar mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban halittu, shine wanda Allah ya turo shi domin ya karantar da mutane addini. Sai ya kasance abubuwa da yawa da suke gudana akan 'yan adam suna gudana a kansa sallallahu alaihi wasallam, tare da cikar kamalar kariya da ya samu daga Ubangiji, kamar yadda Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas, Allah na baka kariya daga sharrin mutane. Tunda ko Allah ya kare shi daga sharrin mutane, to min babu aula Allah ya kare shi daga sharrin abin da baya gani, su ne aljanu da shaidanu. Annabawa gaba ɗaya ma'asumai ne, shaidanu ba sa cin galaba a kansu. Sai dai kasancewar dukkan annabawa halittu ne, bayi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne kaɗai, babu wani wanda zai iya nufatarsa da sharri. Kamar da muka sha faɗi cewa an jefi manzon Allah a dutsen Uhud har an karya masa haƙori, an ainihin ji masa rauni sallallahu alaihi wasallam, har jini ya wanke masa riga, domin Allah ya bayyana ikonsa da cikar mulkinsa da cikar buwayarsa, kasancewar shi kaɗai ne wanda ba wanda ya sai kai masa hari, ba wanda ya sai jefe shi subhanahu wa ta'ala. Duk da kamala irin ta annabawa, amma an jarrabe su, daga cikinsu akwai waɗanda aka kashe, akwai waɗanda aka raunata, daga cikinsu akwai waɗanda aka ɗaure kamar Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam. Waɗanda aka kashe ya haɗa da Annabi Zakariya da Annabi Yahya. To haka Allah ya kaddara wannan rayuwa ɗin. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin tafiya. Miyagun aljanu sun so su bujiro masa sallallahu alaihi wasallam domin su halakar da shi ba tare da manzon Allah ya sani ba, har sai da mala'ika Jibril ya sauka ya sanar da shi addu'o'in da zai karanta. A cewar Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yayin da yake bada wannan kissa, annabi mala'ika Jibril yana da damar da zai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, saboda Allah ya siffanta shi da tsananin ƙarfi. To amma kuma menene dalilin da yasa bai kare annabi ba? Sai koyawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addu'a da zai yi nemi tsari kai tsaye daga wajen Allah subhanahu wataala. Duka zamu ji dalili daga bakin bujimin malami Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan yayin da yake bada wannan kissa.
Wannan shi yake nuna maka annabi ya shiga wani haɗari babba. Ko da rana ne aljani zai yi faɗa da kai, ba za ka kai labari ba, bare cikin dare, saboda ba ka iya ganin shi. To sannan kuma gashi a cikin dare ne suka yi ƙoƙarin su hallaka annabi. Min al-audiyati wa shi'abi, a garin Makka manzon Allah yana tafiya cikin matsatsin dutse da kwari da sauransu, ya zamanto waɗannan aljanu sun farma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa fihim shaytanun biyadihi shu'latu narin, a cikin waɗannan aljanu akwai wani guda wanda yake riƙe da wuta, yana riƙe da makamashi. Yuridu an yuhrika biha wajha rasulillah, shi ƙoƙarinsa ya ƙona fuskar manzon Allah. Fa habata ilaihi Jibril, nan take sai ga mala'ika Jibril ya sauko. To kaga in aka ce mala'ika Jibril ya zo, ko Iblis ne dole ya gudu, domin mala'ika Jibrilu ya samu shaidar mai tsananin ƙarfi ne, ji Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, babu wani aljannin da zai iya faɗa da shi. Mala'ika Jibril yana saukowa, faƙala sai ce, ya Muhammad, ƙul, ka faɗi abin da zan faɗa. Kaga duk ƙarfin mala'ika Jibril ba faɗa zai da su ba, saboda in za ka nemi taimako, ka nemi taimako a wajen Allah. Duk da ƙarfin mala'ika Jibrilu, amma lokacin da ya sauko sai koya ma annabi ga abin da zai riƙe. Idan ya riƙe, to duk sa'ilin da wasu miyagu suka yi ƙoƙarin cutar da shi ba za su iya ba. Wannan ya sa sai ya zamanto taimako ne gare mu, domin inda mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah ya taimake shi, mu mala'ika Jibrilu a yanzu ba zai sauko ya taimake mu ba.
Amma sai mala'ika Jibrilu ya karanta ma annabi wani laƙani, wata addu'a, wani zikiri. Manzon Allah kuma dama baya ɓoye wata ni'ima ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai manzon Allah ya sanar da mu, ya ce, ya Muhammad ƙul, ya kai Muhammadu ka faɗa. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, ma aqulu, me zan faɗa? Sai ce, ƙul, ka ce, a'uzu bi kalimatillahi tammati, ina neman tsari da kalmomin Allah cikakku, min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a, daga sharrin abin da duka Allah ya halitta, da wanda Allah yake fito da shi daga ƙasa, wanda ta dalilin tsiro yana fitowa, da kuma wanda yake fita misali ta tsarin halittan koyi, wato duk wata halitta ta Allah, ina neman tsari na Allah subhanahu wa ta'ala game da sharrinta. Wa min sharri ma yanzilu minas sama'i, daga sharri.
Allahu akbar, Allah mai hikima. Ta duk wanda duba wannan labari kafin a gaya maka zaka fahimci cewa Allah ya gudanar da wannan akan Annabi sallallahu alaihi wasallama domin ya karantar da al'umma, kuma dan mutane su zama cikin takatsantsan, su zamanto suna yawaita zikiri, suna yawaita addu'a ta neman tsari daga shaidanu. Idan haka ta faru ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina kuma kai, ina kuma ni, ina ga wani mu. Da haka yana da kyau musulmi ya lazamci azkar irin wanda sunna ta zo da su, zikiran safe da yamma, zikirin shiga gida, zikirin fitowa daga gida, zikirin zama, zikirin tashi, zikirin kwanciya bacci, zikirin tashi daga bacci, hatta a wajen kusantar iyali. Bismillahi Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana, a riƙa karantawa. Kada mutum ya yi sakaci wajen karanta azkar da manzon Allah ya koyar, saboda yawaita azkar shi ke ba dan adam kariya, kariyar da shaidanu ba za su samu damar wato far masa ba. Amma idan adam ya sakaci da zikiri, to fa suna iya galaba a kansa. Zan so in yi amfani da wannan damar wajen faɗakar da mu akan wani sirri wanda zai taimaka maka wajen samun kariya ta musamman daga shaidanu. Shi ne ka manta da su kwata-kwata, ka daina tuna su, ka daina sa su a ranka. Ka kaddara cewa duk abin da baka da gani, abin da kake iya gani shi ka sani, duk abin da baka gani baka san shi ba, ka yi dai imani akwai shi amma bai dame ka ba. Kuma Ubangiji ma ai ba ganin sa kake ba, amma kuma baka razana idan ka tuna shi, tare da shi ya fi cancantar ka razana idan ka tuna shi subhanahu wata'ala. To sai ka kaddara cewa yanda akwai aljanu, to kuma akwai mala'iku tare da kai, dama da hagu, me yasa ba sa baka tsoro? Akwai mala'iku da yawa waɗanda baka ma san adadin su ba, suna tare da kai, kariya ma suke baka. Uwa uba kuma Ubangiji yana kallon ka, ya alƙawarin zai tsare ka, ba dan ma na tsare kan ba da baka sha ba. Ƙwayoyin halittar da ke rayuwa a jikinka kaɗai, waɗanda ƙwayoyin cututtuka ne da su kaɗai sun isa su zama ajalinka, amma Allah shi ke baka kariya. To idan ka tuna cewa Allah ma ba ganin sa kake ba, kuma su ma shaiɗanun ba ganin sa suke ba, in kai ba ka ganin su suna ganin ka, to su ma kuma Allah na ganin su ba sa ganin sa. Ga mala'iku Allah ya sa sun kewaye ka dama da hagu, to ba ta mala'iku ma kake ba, ka sa a ranka Allah yana tare da kai duk inda kake, tarayya ta iko da ƙudura tare da subhanahu wata'ala. Yana can sama da halittu, yana saman al'arshi, yana sama da al'arshi, dukkan halittu na ƙasa da shi subhanahu wata'ala, amma yana kula da kowa, yana ba wa kowa ainihin kariya. Ba wani wanda yake fita daga cikin kariyar Ubangiji, komai kafircinsa dole Ubangiji yana ba shi wata kariya bisa rahamarsa da luɗufinsa. Da haka ka manta da komai, ka saki jiki kai ta rayuwa, kada ka razana, kada ka sa komai a ranka. Allah muke roƙo da ya kare mu daga sharrin kowane irin abu wanda Allah ya halitta, mutum ne ko aljan, dabba ne ko ƙwaro. Kai Allah kare mu ma daga sharrin kawunan. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.